Waya ne, baby na?
To baby, ba kai ba ne?
To.
Masu kalmar sauraron mu, ko za ku iya tunawa da wata yarinya da ta fito a shirin fim ɗin Ummi da Jamila Nagudu tare da jarumi Adam A Zango, wadda ta kasance 'yar auta tsakanin wayannan ma'aurata guda biyu a cikin wannan shirin fim mai suna Ummi? Shin ko za ku iya tuna wani irin shekaru ka ɗiba kuna kallon wannan shirin fim mai suna Ummi? To haka zalika dai wannan yarinya ta fito a ƙaramar yarinya wanda dukkan mai bibiyan masana'antar Kano da kuma wanda ya kalli wannan shirin fim a lokacin da ya fito a wannan shekarar sun ga cewa yarinya ce karama wadda ta wuce shekara 4 ko 3, yarinya ce karama wadda ta taka rawa a cikin shirin fim ɗin Ummi. A yau dai kuma sai gashi wani bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta da kuma wani faifan wani hoto da yake yawo a shafukan sada zumunta na wannan yarinya, wanda za mu iya cewa a yanzu akalla idan ka ga hotonta a wannan lokaci kai ka ɗauka yarinya ce 'yar shekara 30, wanda aka ce girman ya mace ɗan kaɗan ne. To albishir dai ɗan sako baya laifi, sako ne daga masana'antar Kano da kuma ita ma yarinya mai suna Ummi ta ce a gaya wa masoyanta da kuma masu kallon da sauraron mu cewa a yau ne ta yi bikin zagayowar shekarun haihuwarta, wanda tara ilahirin masoyanta da ke faɗin Najeriya. Yarinyar Ummi ta ƙara da cewa ta ba da ɗan takaitaccen tarihin rayuwar haihuwarta, inda ta ƙara da cewa babu shakka za ta gode wa Allah, ta gode wa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma jarumi Adam A Zango ya zama uwa uba a gare ta, wanda ta girma a hannun shi kamar da gani a shirin fim ɗin Ummi, amma kuma abin ya kasance tamkar gaskiya. Ya ta taso ne a gidan Adam A Zango har zuwa girmanta. Ta ƙara da cewa ta taso a gidan Adam A Zango. Wannan yarinya Ummi abin ya cika da mamaki, musamman ma wanda suka hotonta a wannan lokaci ta kai budurwa, har ila yau ma yarinyar ta kai munzalin da ya kamata a aure da ita a wannan lokaci. Sai dai kuma kamar da muga akalar yarinyar Ummi yana juyawa a masana'antar Kannywood, inda muka ga jarumai daban-daban na masana'antar Kannywood da kuma wasu wanda suke ƙoƙarin shiga masana'antar suna ƙoƙarin yin fina-finai da ita a wannan lokaci. Sai dai wani malami mai bibiyar shafukan sada zumunta, Dr. Asalafi, ya mai da sharhi akan wannan yarinya. Kamata ya a ce wannan yarinya mai suna Ummi, yadda take da ƙarancin shekaru a masana'antar Kannywood, ta yi aure ta rufa kanta asiri ba tare da sai ta tona kanta asiri ba a masana'antar ta Kannywood ta zama jaruma. Sai dai duba da cewa ɗanta barewa ba ta gudu ba ɗanta ya rarrafe. Adam A Zango yana ɗaya daga cikin manyan-manyan jarumai na masana'antar Kannywood, wanda zai zama fitila a gare ta, ya zama ido a gare ta, wanda duk inda ya kai ta a masana'antar Kannywood za ta je da farin jini da karbuwarta. Duba da yadda muga cewa ita ma wanda ya kasance ya riƙe tare zuwa girmanta yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai na masana'antar Kano, Adam A Zango. To yau dai yarinyar ta yi zagayowar shekarun haihuwarta mai suna Ummi. To kada ku manta da kuna tare da AMD TV Hausa da muke kawo muku labarai daga masana'antar Kano da AMD TV Hausa ta ku ci.
Fuskar tana haskawa, farin ciki kin bani a duniyar so bai raina ba.